Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na ɗaya. Wani ni Shirin Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Boka Utubatu Shere ya dubi ɗarakuna biyar ɗin nan ya ce, tsananin firgici kakana Uttaru ya kasa magana, sai dai ya kalli Boka Jirwa, sai kuma ya kalli wannan tsoho da suka tarar da shi a cikin ƙoƙon nan. Da ƙyar ya kahalo magana ya ce da Boka Jirwa, ya shugabana, a iya sani na mahaifinka ya mutu fiye da shekara 20 baya, kuma da ni aka yi jana'idarsa, amma yanzu gashi a gabana, shin lahira ka kawon koko a duniyar mafarki muke? A maimakon Boka Jirwa ya ba kakana amsa, sai mahaifinsa ya karɓa ya ce da kakana Boka Uttago cikin maɗaukakiyar murya mai cike da izza, ba lahira ɗana ya kawo ka ba, kuma kana duniya ba duniyar mafarki kake ba, kana raye ne kuma a farke. Sannan ni ɗin ne da ka sani Boka Uddai, mahaifin shugabanka Boka Jirwa, wanda kuka daɗe da yin jana'izarsa fiye da shekaru 20 baya. Kakana Uttar ya ɗaya shiga cikin ruɗu da tashin hankali, a tsorace ya ce da Boka Uddai, to kenan ka mutu ka dawo ne? Jin wannan tambaya sai Boka Uddai ya ɗansa Boka Jirwa suka kama babbaka dariya, suka riƙa zagaya shi suna furta wasu rikakkun kalmomin tsafi wanda shi kansa kakana bai san su ba. Suna furta kalaman ne suna tofe shi da yawu. Shi dai kakana ya kasa kwakwaran motsi. Can suka yi shiru dai Boka Uddai ya dafa kafaɗan kakana ya ce, ya kai Uttaru, ka sani kai ɗan baiwa ne kuma kana da sa'a a rayuwanka. Ka sani wannan binciken da ka yi na shekaru 9 ka gano wannan takobi da kuma taswiran kyakkyawan birni. To gabaki ɗaya ahalinmu fiye da shekaru 400 baya ahalinmu sun dukufa ne a duniyar bincike domin gano wannan birni da kuma wannan takobi. Boka Uddai ya ce, ka sani ya kai Uttaru, dukkan wani ɗa namiji a cikin ahalinmu yana ƙare rayuwarsa ne akan binciken wannan abubuwa guda biyu, birnin Kandahar da kuma takobin Izza. Ko da kakana Uttaru ya ji Boka Uddai ya kira waɗannan sunaye biyu, sai tsoro ƙarar ya bayyana a fuskansa. A tsorace dube shi ya ce, ya shugabana, kana nufin wannan takobin shi ne takobin Izza, sannan wannan taswirar kuma ita ce taswirar birnin Kandahar? Boka Uddai ya ce, tabbas su ne, kuma su ne ɗaukakan duniya, sannan su ne masifar duniya. Ya ci gaba cewa, ka sani ya kai Uttaru, lokacin ina matashi ɗan shekara 25, babana shine sarkin matsafan duniya. Baya da wani bincike face ya gano a wani yanki ne birnin Kandahar take, kuma a wani bigire ne takobin Izza take. Amma ya ɗauki tsawon shekaru 110 yana wannan bincike bai gano komai ba har ajalinsa ya gabato. Wata rana sai ya kira ni ya dafa kafaɗa ta ya ce, ya kai ɗana, ka sani na tsufa, ƙasusuwa na sun yi rauni, a halin yanzu mutuwa kawai nake jira. Saboda haka zan bar maka aikin gado, lallai ka yi ƙoƙari ka cika ma ahalin babban burinmu na duniya. In kuma ka kasa ka cimma mutuwarka, to kafin mutuwa ta gaske ka tabbatar ka damƙa ma ɗanka wannan aiki. Da yamma da yaƙinin cewa wata rana a zuriyarmu za a samu wani gwarzo da zai cika mana wannan mafarki namu. Boka Uddai ya ce, na kama hannun mahaifina na kankame na ce, ya babana, menene wannan buri na ahalinmu da ba za ka gaya min ba? Babana ya ce min ɗaukaka ne kuma girma ne, sannan cikan izza ne. Ya ce abubuwa guda biyu ne, na farko birnin Kandahar, na biyu takobin Izza. Ya ci gaba da cewa, ka sani ya kai ɗana, in dai ka mallaki yankin kuma ka mallaki takobin, to fa dole aljanu za su yi maka biyayya, mutane za su bi ka, tsuntsaye, dodanni da miyagun dabbobi kaf sai sun sunkuya a gabanka. Ya daga murya ya ce, kai ne za ka zama sarkin duniya, sai kowa ya bi ka, dole a yi maka biyayya, domin duniya za ta kasance ne a tafin hannunka sai yadda ka so ka yi da ita. Jin wannan kalami na mahaifina sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye ni, na ji babu abin da nake so a duniya face in mallaki birnin Kandahar da kuma takobin Izza. Sai ya sha alwashi kuma na yi rantsuwa da sunan mahaifina sai na mallaki takobin Izza da kuma birnin Kandahar. Jin haka mahaifina ya kwarara ihu ya daki ƙirjina ya ce, yaro, ba wai ina cewa ba za ka iya ba ne, amma ka sani ya ɗauki ahalin mu tsawon shekaru 300 kenan muna binciken gano daular da birnin Kandahar yake, amma mun kasa. Lalle akwai aiki a gabanka, sai ka dage, dole ka daɗa fandama a duniyar tsafi, dole kuma ka daɗa nutsa a duniyar jarumta. Kawai sai mahaifina ya rungume ni sannan ya fashe da kuka. A wannan lokacin na nemi dalilin kukan mahaifina amma na rasa. Amma washe gari na samu amsa, domin na waye gari ne mahaifina ya mutu. Na yi kuka kamar raina zai fita. Da ya ƙarshe na fahimci cewa ashe jiya muna ban kwana ne da mahaifina. Boka Uddai ya ce, Tun daga wannan rana na tsunduma a duniyar tsafi, na shiga binciken yanki da nahiyar da birnin Kandahar yake da kuma bigiren da takobin Izza yake, amma tsawon shekaru 40 babu abin da na gano. Ganin tsufa ya kama ni shine na yi aure domin kar in mutu burina bai cika ba. Kuma ban samu magaji ba wadda shine zai ci daga inda na tsaya. Shekara 2 da aure na, matata ta haifi ɗa namiji, kuma shine shugaban Boka Jirwa. Tun yana jariri na fara koya masa tsafi, ta yadda tun yana jaririn ya fara aikata surkulle, domin yana goye a bayan mahaifiyarsa ko yana kwance a gado, duk abin da ya kalla yake zuwa gare shi. A haka na ci gaba da renansa har ya girma, ya tsunduma a duniyar tsafi, ya shahara, ya gagara, ya kuma tumbatsa, ta yadda ni kaina sai da na sallama masa. Na cire kambun tsafi na sarautar matsafan duniya na tsora masa, kuma a wannan ranar ne na sanar da shi mafarkin ahalinmu. Na sanar da shi cewa ya yi ƙoƙari ya binciko nahiyar da birnin Kandahar take, sannan ya tabbatar ya je yankin, kuma komai rintsi ya tsanani ya tabbatar ya mallaki takobin Izza domin ya mulki duniya baki ɗayanta. Ɗana Jirwa ya yi rantsuwa da sunana ya kuma alwashi shine zai cika min wannan mafarki na ahalina. Wayyo wa yana yin rantsuwa da kuma alwashi. Sai na fashe da kuka na mai nan ɗana, ina fatan za mu ƙara haɗuwa a wata duniyar. Jin haka ɗana Jirwa ya sake ni ya kuma ja da baya ce, haba ya babana, ya kake bin wasiya irin ta ban kwana? Na ƙara fashewa da kuka na ce, haka zance ɗana, iyayenmu da kakanninmu a kare daga lokacin da suka sanar da wannan babban buri namu ga 'ya'yansu ko jikokinsu, to su kuma a wannan rana za su mutu da dare. Lallai babu makawa cikin daren yau zan mutu. Jin haka sai ɗana Jirwa ya kwarara ihu ya ce, a'a baba, ba za ka mutu ba. Akan me za ka tafi kanni? Amfanin mai duniyar za ta yi min? Sai ya dirce ƙasa bisa gwiwowinsa ya kuka yana cewa, in dai haka ne ba na buƙatar mulkin duniya. Ban son komai, ni kaɗai kawai nake so. Babana boka dai ya cewa jin kalman ɗana sai na ce, ka sani ya ɗana, wannan ƙaddaran ahalinmu ce, mu mutu bayan ba 'ya'yanmu wasu cin ƙarke, amma ni cikin sha'anin bokanci na na sauya wannan ƙaddara daga mutuwa zuwa ƙauracewa. Ɗana Jirwa ya miƙe ya ce, baba me kake nufi? Na murmushi mai kama da kuka na ce, na yi ƙoƙari na sauya wannan ƙaddara, a maimakon na mutu zan ƙaurace ma duniyar mutane ta yadda babu wani mahaluki da zai sake gani na abada, hatta kai ma ba za ka gani na ba har sai ka zo da kyakkyawan albishir. Aƙalla a bincikenka ka gano nahiyar da birnin Kandahar take, ka sannan za ka birge ni, sannan kuma ka gano bigiran da takobin Izza. Ɗana ya ce, haba babana, yaushe kuma wani lokaci ne zan gano inda waɗannan abubuwa biyu suke? Na roƙe ka da ka ban dama in riƙa ziyartar ka duk ƙarshen wata. Na kwarara ihu sannan na daka masa na ce, ka sani sharaɗi ne kuma dole ne ka bi umarnina. Lallai kada ka kuskura ka kusance ni ba tare da kyakkyawan albishir ba. Ni da kai duk za mu mutu a banza. Daga nan ne ni da ɗana Jirwa muka shirya mutuwa ta ta yadda aka wayi gari cewa na mutu. Mun tsaface idanun mutane ta yadda suka binne ƙaton gungume suna maganin ni ne. Daga nan sai boka Uddai ya yi shiru, sannan ɗansa Jirwa ya ci gaba da ba kakana Uttaru cewa tun daga ranar da mahaifina ya ƙaurace ma duniyar mutane ya tare a wannan yanki na Banu Jinnu, na tsunduma a duniyar tsafi. Kullum ina bincike domin gano a wace nahiya birnin Kandahar take, suwa suke rayuwa a garin, a wani bigire takobin Izza yake, amma tsawon shekaru 40 babu abin da na gano. Ya dubi kakana Uttaru ya ce, kwatsam a matsayinka na almajiri na sai gashi ka kawo min bincikenka wanda shine mafarkin ahalinmu. Ya dafa kafaɗan kakana Uttaru ya ce, kai ɗan baiwa ne Uttaru, ka zo mana da kyakkyawan labari. Sannan ya kalli mahaifinsa ya ce, baba, a halin yanzu mun gano birnin Kandahar yana nahiyar Himalayas ne, yanki mafi haɗari a duniya. Yanki ne da muggan dodanni da namun daji masu cin naman mutum da aljan suke rayuwa. Tarihi ya nuna cewa ɗan adam ko aljan ba zai iya rayuwa a wannan yanki ba. Amma binciken almajiri na Boka Uttaru ya nuna mana cewa mutane sun taɓa rayuwa a wannan yanki, domin mun gano wata tsohuwar masarauta wacce babu kowa a cikinta, amma alamu sun nuna cewa bil'adama sun zauna a gurin na tsawon wani lokaci. Jin haka sai Boka Uddai ya miƙe ya yi tattaki tako 5, sannan ya koma kan karagansa ya zauna. Ya dubi kakana Uttaru wa ɗansa Jirwa ya ce, ba wai da can ba, har yanzu akwai mutane a birnin Kandahar kuma suna kyakkyawar rayuwa. Kar uba. Uttaru da Jirwa suka zazzare idanu suka ce, amma Ba su idar da maganarsu ba, Boka Uddai ya dakatar da su ta hanyar ɗaga musu hannu ya ce, "Kada ku yi mamaki, domin mutanen Kandahar suna rayuwa ne cikin aminci bisa kusancinsu da takobin Izza. Ita ce garkuwansu kuma ita ce kariyarsu. Matuƙar wannan takobi na wannan yanki nasu, to fa babu wani jarumi ko sadauki, mutum ko aljan, tsuntsu ko mugun dabba da zai iya kusantar su. Ku sani hatta buya da birnin Kandahar ya yi ku sani hatta buwaye da birnin Kandahar ya yi a neme shi a duniya a rasa, to ƙarfi da izza na wannan takobin da ya ci gaba da ɓoye su cikin salo na ƙasaita ya ce, to amma yanzu tun da har birnin ya bayyana, suran takobin ya bayyana, tabbas takobin na son barin yankin. Takobin so yake ya mulki duniya. Ya ɗaga murya ya ce, lallai duk wanda ya yi nasarar mallakan wannan takobi kuma ya baro shi da yankin Himalayas, to babu makawa shine zai mulki duniya. Boka Jirwa ya dubi mahaifinsa ya ce, to amma baba, tarihi ya nuna babu wata baƙuwar halitta da taɓa zuwa birnin Kandahar, domin ba a ma san inda take ba. To ya aka yi wasu mutane suka je wannan guri, kuma menene alaƙansu da takobin Izza? Boka Udda ya ce, tabbas duniya haka ta ɗauka, amma zamana a wannan ƙoƙo ina bincike a kan birnin Kandahar da yankin Himalayas ya sa san wani sabon labari, labarin ƙabilun Funari, ƙabilu mafi kyau a cikin jinsin mutane. A da su 'yan asalin ƙasar Hindu ne, suna rayuwa a ƙauyen Ladi, amma daga ƙarshe tilasta suka yi hijira daga duniyar mutane suka duniyar mutuwa. Suka nufi yankin da aljannu ma ba sa iya tunkara, sun gwammace su faɗa a maimakon su yi rayuwa a cikin ruwa. Ya ce tabbas labarin wannan ƙabilu masu tsananin kyau game da alfahari da tsantsan jarumta labari ne mai cike da soyayya, jarumta, tausayi, alƙawari kuma cin amana. Labari ne da zai saka nishaɗi ya jefa ka a duniyar jarumta, wani zubin kuwa sai ka yi kuka sharaf-sharaf da hawaye. Boka Uddai ya ce da Jirwa da Uttaru, ku zauna domin dogon labari ne, ƙila na kammala shi cikin mako 2 ko 3. Boka Tubati Shere ya ci gaba da ba sarakunan nan biyar labari su daga gayyar jama'a su cewa bayan kakana Uttaru da malaminsa Boka Jirwa sun samu guri sun zauna, sai Boka Uddai mahaifin Boka Jirwa ya fara da cewa, da fari ina so ku sani tabbas duniya ta tafi ne akan cewa babu wata halitta jinsin mutum ko aljan da ta taɓa zuwa yankin Kandahar balle ma ta yi rayuwa a can. Amma Boka Uddai ya murmushi ya ce, to ba gaskiya ba ne, domin ƙabilun Funari sun tunkari yankin Himalayas sun kuma isa yankin cikin tsanani da rintsi, tabbas sun kashe kuma an kashe su, amma dai sun isa yankin sun kuma zauna a yankin Kandahar, sun yi rayuwa mai kyau kuma har yanzu akwai ahalinsu jikokin da jikokinsu suna rayuwa a yankin Kandahar. Kana ya dubi Boka Uddai ya ce, ya kai babban boka, mai zai hana ka ba mu cikakken tarihin ƙabilun Funari, hijiransu da kuma gwagwarmayarsu? Jin haka sarkin bokaye Uddai ya murmushi ya ce da kakana, kada ko da za ka san komai a ƙarshe za ma mu tunkari wannan daula domin cika babban burinmu. Ya ci gaba da cewa ƙabilun Funari wasu kyawawan ƙabilu ne masu jiɓi da Fulani. Suna rayuwa a ƙasar Hindu sannan suna shawagi a yankin Falladu. Su sun kasance mutane ne masu tsananin kyau da kuma ƙarfi. Tsabar kyansu har ba ka iya gane namiji da mace, domin dukkansu dogaye ne mazansu da matansu. Suna da gashi har gadon baya, sannan suna da tsananin kishin ƙabilunsu. Suna da matuƙar wariyar launin jinsi domin ba sa yadda waninsu ya auri wani jinsi. Ba haka kuma ba, su ma ba za su taɓa aurar da 'yarsu ga wani jinsi ba da ba nasu ba. Suna gudanar da komai nasu ne tsakaninsu, ba sa mu'amala da kowace irin ƙabila, sannan suna da tsantsar riƙon gaskiya da riƙon amana, sun tsani ƙarya kuma sun tsani cin amana. Ɗan ƙabilar Funari zai iya sallama rayuwarsa akan cika alƙawari, sannan akan ya ci amanar wani tofa gwara ya rasa rayuwarsa baki ɗaya. Sannan akan ƙabilun Funari su ba da 'yarsu ga ɗan wata ƙabila, komai darajar ƙabilar, komai girmanta, komai ƙarfin rundunar wannan ƙabila, to gwara a gwabza yaƙi kaifi da tsini, dantse da dantse, ko da kuwa za su rasa mazajensu gaba ɗaya. Sannan ita kanta 'yar ƙabilan Funari da a ce ta auri ɗan wata ƙabilar da ba nata ba, to ta gwammace ta sadaukar da rayuwanta ta mutu ta kowace irin hanya ce. Wannan ɗabi'a tasu ta sa ɗaukacin ƙabilun yankin ƙasar Hindu da ma al'umman duniya suka.
Ɗauki wannan ƙabila na Fulani domin sun zamo 'yan amutu. Kwatsam sarkin Hindu mai suna Ramari Karna ya mafarkin ya auri 'yar ƙabilan Funari har ta haifa mar 'ya'ya guda biyu tagwaye duka maza. Sannan bayan shekara 4 ta ƙara haifa mar tagwaye su ma duka maza. Bayan shekaru 2 kuma ta sake haifa mai tagwaye duka mata. Gashi ya tara yaran yana wasa da su cikin jin daɗi da nishaɗi. Kawai sai ya farka, wayyo, mafarkin ya tsaya mashi a rai, ya kasa komawa bacci, riƙa tunanin kyan matar da ya aura, yana kuma tunano kyawawan yaran da ta haifa mai har guda shida. Nan fa ya shiga shauƙi da mugun tunani mai zurfi, domin shi a rayuwarsa bai taɓa mafarki ba ba tare da mafarkin ya zamo gaskiya ba. Sannan gashi ya tsufa ya kai kimanin shekaru 70 amma bai taɓa haihuwa ba. Duk da kasancewarsa a wannan zamanin ba shi da tsara a duniya, domin ya tara dukiyar da babu wani sarki a duniya da ya tara rabinta. Sannan yana da ƙarfin runduna fiye da kowane sarki a duniya. A wannan zamani Sarki Ramari shi ake malakabi da sarkin duniya, ya gagara kuma ya addabi maza, domin shi ke juya duniya a tafin hannunsa. Duk wani iko ko wani abu daga masarautarsa ake samu. Tabbas Sarki Ramari ya mallaki komai na wannan duniya, amma banda abu guda, shine haihuwa. Ya nemi ya auri mata sama da 100, ya bi manyan bokaye, aljannu da mutane, ya bi dare ya bi rana, amma abin ya gagara. Ya shiga haɗari, ya sai da rayuwarsa wajen samo sirrika da magunguna da bokaye suke tura shi nahiyoyi na iblisai da shaidanu gami da hatsabiban halittu, sai da ya kusa hallaka a dalilin neman haihuwa, amma dole ya ƙare ya haƙura ya rungumi ƙaddara. Amma yana riƙe da maganar babban bokansa Farhan da ya ce mai lallai za ka haihu, amma ka sani kafin haihuwarka sai an zub da jini tamkar zubar ruwan sama a tsakiyar damuna. Dankali Sarki Ramari ya miƙe cikin dare ya riƙa kai komo a ɗakinsa. Tabbas yana buƙatar haihuwa, to amma in yana son haihuwa sai dai ya auri 'yar ƙabilar Funari. Tabɗijan. Tabbas hakan na nufin zub da jini, gashi dai masarautar Falkadi Funari tana yankinsu ne, to amma ba shi da iko ko muzurai da zai ma waɗannan ƙabilu har su yadda su ba shi 'yarsu. Ya nisa sannan ya murza zobensa ya rera ta ambatan wasu kalmomi na tsatsuba. Take hasken da ke ɗakin ya ɗauke na tsawon daƙiƙu 5, sai komai ya dawo daidai, haske ya gauraye ko'ina. A lokacin ne sarkin bokaye Farhan ya bayyana a cikin ɗakin, ya gaisuwa ga sarki sannan ya ce, ya shugabana, lafiya ka kira ni a wannan dare? Sarki ya ce babu lafiya. Take ya zayyane masa mafarkin da ya yi dankali. Ko da boka Farhan ya gama jin bayanan Sarki Ramari sai ya miƙe ya karkare kwara ihu ya ce, lokaci ya yi, tabbas za a mutu kuma za a zub da jini tamkar zubar ruwa. Ya ɗaga murya ya ce, tabbas zaman lafiya ya ƙare a wannan yanki namu. Jin haka sarki ya ce, to tun da haka ne kawai a haƙura, wannan magana a batta tsakanin ni da kai. Jin haka sai boka Farhan ya ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya. A ƙarshe ya ɗaure fuska ya ce, ina, ba za ka iya sauya ƙaddara ba. Ka sani ba kai kaɗai kawai kai wannan mafarki ba, har da shaƙiƙanka 'yan uwanka su uku, Juban, Kalwan, Bawan, duk sun yi wannan mafarki. Ka kuma san ba su da wani buri a duniya da wuce ka samu haihuwa, domin sun yi rantsuwa da kai da kuma abin bautanmu a fandama cewa matuƙar baka samu haihuwa ba to har abada ba za su yi aure ba. Kuma sanin kanka ne dukkan ku ko huɗun in dai kuka yi mafarki to ba makawa mafarkin yana zama gaskiya. Jin kalaman boka Farhan sai Sarki Ramari ya shiga tashin hankali fiye da rashin haihuwarsa. Ya tuno ‘yan uwansa guda uku mutane ne kafaffu masu tsatstsauran ra'ayi, suna da matuƙar jarumta, sadaukai ne kuma dillalan mutuwa ne, ba sa da tausayi balle imani. Sun kasance uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Mahaifinsu Sarki Chori Alawo ya mutu ya bar su suna ƙanana, inda ƙaninsa Rami Fari ya hau karagar mulkin sannan ya nemi ya hallaka su. Mahaifiyarsu Usaira ita ce ta gudu da su ta shiga daji inda ta raine su. Bayan sun girma ta yi musu horon yaƙi da kanta, inda ta mai da su hatsabibai kuma shaiɗanu, ta sanya su a harkan fashi da makami, inda Ramari, Juban, Kalwan, Bawan suka zamo shahararru, suka gagara suka addabi sarakuna, suka haɗa ƙasaitacciyar runduna suka tunkari ƙanin mahaifinsu.
Suka gwabza yaƙi. A bisa tilas ya yi murabus ya ba su gadon mahaifinsu, inda aka naɗa Ramari sarki, sannan Juban, Kalwan da Bawan suka zama makusantan shi kuma mashawartansa, baya komai sai da yardansu. Duk da suna mar matuƙan biyayya, to bai taɓa yanke hukunci ba tare da ya shawarce su ba. Wannan dalili ne sa su kuma suka ɗauki soyayyen duniya suka ɗora mar, domin soyayyar da suke mar ne suka yasa suka ƙaurace wa mata don ba sa so su haihu ba tare da ɗan uwansu ya haihu ba. Sannan sun yi rantsuwa duk inda suka ji labarin lakanin da ɗan uwansu zai yi amfani da shi ya haihu, to fa ko mallakan wane ne, ko ma na waye, mutum ne ko aljan, kai ko da rayukan mutane ne, ko da rayukan mutanen duniya ne, za su zubar da jininsu domin ɗan uwansu Sarki Ramari ya samu haihuwa. Dankali Sarki Ramari na gama tuna wannan lamari mai tafe da balbalin bala'i, sai ya dafe kansa ya kwarara ihu. To a lokacin ne kuma Juban, Bawan da Kalyan suka shigo turakan Sarki Ramari. To fa ‘yan uwa, a nan za mu dakata a cikin littafin Takobin Izza, littafin Ismail Abdullahi. Wannan ne Shirahi Usman nake karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a kullum da koyaushe a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, domin idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Mun bar ku lafiya.